To alhamdulillah, to kun ji dai daga cikin jawaban da ta yi, kusan ya yi kama da abin da mijinta ya faɗa. Saboda haka baiwa Allah ta zama yan uwan musulma, kuma in Allah ya yarda ta da suna nan kusa da mu, za mu iya abin da za mu iya maga wani irin taimako da za mu su ta hanyar karantar da su da duk wasu abubuwa da ya dace insha Allah ta'ala yana daga cikin ayyukanmu. A dalilin da yasa muke posting din irin wannan mutane su dan wannan, saboda wannan zai kwadaitar da wasu su karɓi musulunci. Domin sa akwai kiristoci da dama da suke bibiyar wannan shafi namu da wannan.
Me? Eh, muka sa wannan bai. Me sunan masallacin? Masjidin Sahaba ne ba? Hmm? Jami'u. A ci gaba kaka da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تحفهم الملائكة ويغشاهم الرحمة ويذكرهم الله تعالى في من عنده. كما نسأل الله جل وعلا أن يجعل جائزتنا عند تفرقنا أن يقال لنا قوموا مغفورا لكم وما ذلك على الله بعزيز. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Asabar 27 ga watan 12 1444, har wa yau wanda ya daidai da 15 ga watan 7 miladiya 2023, mun tattaru a ɗaya daga cikin ɗakunan Allah Tabaraka wa ta'ala, Jami'a Muhammad Inuwa mai Ingila, masallaci na Ahlus Sunna na farko a wannan anguwa ta albarkawa mai albarka. Ba kowa ba ne tare da mu face bijimi kuma babban malami, jagora na sunna a wannan ƙasa da muka sani, kuma Allah ya mana dace da shi a wannan jiha ta Kaduna, wato ko Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, zakin sunna ne gaba ɗaya tare da mu a yau a wannan anguwa. Wannan anguwa ta je ba ta tafke. Kafin malam ya fara gabatar da karatu an ɗan samu tsaiko. Muna ba ma al'umma haƙurin haka, saboda kamar yadda na gabatar cewa kun ga dai wannan aiki na midiya, kowa ya gani ya san cewa al'amarin ba na wasa ba ne, da gaske ake. Malam duk wanda ya san shi ya san tintintini aikin da ake yi kenan, har wannan tafiya ta girma ta nuna ta zama ya bas, ba iya jihar Kaduna ba, ba a local government ɗinta gaba ɗaya ba, ko ina malam ya zamto leƙa sunna ce daga gidan kowa. Jihohin nan na Najeriya gabaki ɗaya, wasu sassa daga cikin ainihin maƙotan ƙasashenmu na Afirka, malam a Afirka ta Yamma ya leƙa har ECOWAS, ya yi karatuttuka. Wannan aiki ne da ake ci gaba da shi a kullum. Malam jagora ne a fagoga daban-daban. Cikakken bayani ko kuma definition kake so na leader ya kai. Malam ya samar ma mutane guraben ayyuka a wannan ƙasa da tarayya da jihohi. Muna roƙo Allah ya ƙara wa malam tawfiki ya kuma sa masa wannan ayyuka a mizanin kyawun ayyuka, ya ƙara ma rayuwarsa da zuriya albarka, ya samu amfana da abin da za mu ji daga bakin malam, wanda maudu'i ya yi masa take, wato ko ƙarshen shekarar musulunci Da kuma yadda al'umma sabuwar shekarar musulunci da yadda kuma al'umma suka rafkana dangane da wannan addini. Allah muna roƙo malam ya sa ya datar da mu da abin da zai faɗa, ya ba mu ikon ɗauko abin da za mu ji daga duniyar ji zuwa duniyar aiki da shi. Ya shekara fatafaddal mashkuran ma'jura.
الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد كل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد، da 44 wanda ya daidai da 15 ga watan 7 shekara 2023 a wannan masallaci, kamar yadda ɗan uwa ya magana cewa masallaci na jami'u, wato Baba Ingila ko Mai Ingila, Mai Ingila, Muhammad Inuwa Mai Ingila. Wannan shine haɗuwa ta da 'yan uwa ta wannan unguwa a karan farko a wannan masallaci. Ina roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa jagororin wannan masallaci albarka, ya kuma yi riko da hannunsu, ya ɗora su akan abin da yake na daidai ne. Kamar yadda aka gani gurin gabatarwa cewa lokacin da ya kamata a ce an fara karatu an samu tsaiko, ba a fara da wuri ba. Wa inna ma kawai abin da za mu yi magana a kan shi yana da alaƙa da abin da nake so mu yi magana a kan shi ɗin yanzu. Na farko, kamar yadda aka sani, yau mana 27 ne ga watan Zulhijja. Watan Zulhijja kuma daga wannan watan ya ƙare, shine wata na 12 cikin watannin musulunci. Za kuma a shiga wato a watan Almuharram, shine 1 ga wata na kuma sabuwar shekara kenan. In mana 1444 ne, za mu shiga 1445 kenan. Shekara ta riga ta wuce. To babban mushkilar da nake ganin ya kamata in ja hankali a kanta, na farko, alaƙar sabuwar shekarar da kuma yadda ta saba da shekara ta musulunci. Yanzu ana ba mutane haƙuri, ana cewa su yi haƙuri saboda an ja lokaci. Dan abin yana da alaƙa da addini ne ake ba mutane haƙuri. Da cewa kai a zo nan gurin, duk wanda ya san ya kammala karatu na digiri, za a ba shi ofar da za a ɗauke shi aiki a NNPC ko a wani guri, kuma mangariba ce masa a nan gurin. To don mangariba ta mai a nan gurin har ya kai yanzu ba fara abin da za a yi ba, wallahi bai buƙatar sai ka ba shi haƙuri, ko kwana za a yi. Tsakaninku da Allah, haka ne ko ba ka ba? Eh, shine babban mushkilar. To shi yasa za mu ga Allah subhanahu wata'ala da ya tashi sai ce: "Inna haula'i yuhibbuna al'ajila." Wayannan mutanen matsalar da suka samu magaggauciya suke so. Wa yadharuna wara'ahum, kuma suna bari bayan a gabansu akwai yawman saƙila, wani wuni wanda yake yana da nauyin gasken gaske. Shi yasa malamai suka ce kalmar saƙil, Allah subhanahu wata'ala ya faɗe ta guri biyu a Ƙur'ani, sannan kuma ɗayan ya alaƙanta ta da Alƙur'ani, ɗayan ya alaƙanta ta da alƙiyama. Ya ce wa annabi a wazida alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan, za mu sanar da kai maganar da take tana da nauyi. Da wannan ne malamai suka ce duk mutumin da bai so ya je lahira ya fuskanci nauyi wanda zai zama mai matsala, to dole ya ɗauki littafin Allah da yake da nauyi a duniya ya aiki da shi don ya gudu da matsalar wunin da yake da nauyi. To shi yasa wannan wunin ne Allah sai ce: "Inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajila." Wayannan mutanen suna son magaggauciya, amma wa yadharuna wara'ahum yawman saqila, suna bari bayan a gaban su akwai wani wuni wanda zai zo ainihin wato babba. Wannan shine abin da ya kamata mutane su sani. To idan shekara ta riga ta ƙare, babban abin da ake so kowane musulmi imakansa shine muhasaba, wanda ita ce ba ma yi.
Don girman Allah, a nan gurin idan akwai 'yan kasuwa ko ma'aikatan gwamnati, a tayar da su su yi mana bayani. Waye kullum bai lissafin abin da yake da shi na dukiya? Waye kullum bai tunanin ta ina ne hasara take zo masa, ya zai tare ta? Waye kullum bai tunanin cewa ta ina ne yake samun riba, yaya za a iya inganta kasuwancin saboda kada ya samu matsala? A ɗaiɗaikun matsalolinmu na rayuwa fa muna musu wannan calculation ɗin, amma ita rayuwar gaba ɗaya mutane ba sa mata wannan lissafin. Na sha faɗa nake cewa akwai abubuwan da ba su da amsa sai sun faru. Abu na farko, da ni da kai, watakila wani nan ana iya faɗan date ɗin da aka haife shi, a ce an haife shi 1990 kaza ko 1970 kaza, an san sanda ka shigo duniya. To fita daga cikinta kuma dole ne. Babban inda rigimar take yanzu, yaushe za a fita? Wannan bai da amsa su ya faru. Duk wanda ya ce maka ya san sanda za ka bar duniya, ƙarya yake, shi ma nashi bai sani ba, ballantana ya san na wani. Bisa ga ƙa'ida na wa mata dari nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wata rai da ta san a ina ma wani zai mutu. To wannan shine matsala ta farko yanzu. Matsala ta biyu, lokacin da za a fita, shin za ka bar duniya da imani da aiki mai kyau ko ba za ka bar ta ba? Wannan bai da amsa su ya faru. To ita kuma duniyar gabaki ɗayanta, cin ribar zamanta ga wanda ya zai zauna cikin ta fa yana da ta'alluki da abu guda biyu ne kawai. Za ka ga ran da ka bar duniya, yayin da ake lissafi nan, abu na farko da za a fara canza maka shine sunanka. Ba a cewa a fito da malam wane ko Alhaji wane, sai dai a ce a fito da gawar wane. Daga nan an fara lissafin mai aka bari. Su kuma nan inda ka tafi ana lissafin mai ka taho da shi. Shi yasa yanzu duk wanda ya tashi ya tafi wata ma'aikata yana neman a ɗauke shi aiki, za ku ga suna tambaye shi da takaddun shi: menene qualification ɗinka, me ka karanta, kana da working experience shekara nawa kai? Amma wallahi da ka mutu, babu abin da mala'iku za su tambaye ka sai abu guda biyu: aikin ka mai kyau ko aka san haka. Shi kaɗai za su tambaya, banda shi ba su buƙatar komai. To don haka masu magana suke faɗa, suke cewa waladatka ummuka yabna adama bakiyan, mahaifiyarka ta haife ka ya kai ɗan adam, mutane suna kuka, wannasu haulaka yadhakuna surura. Lokacin da ka zo duniya, sanda aka haife ka, mamarka da ƴan uwanka da kowa da kowa, sanda ka zo duniya su suna kuka, su suna dariya, kai kuma kana kuka. Shine waladatka ummuka yabna adama bakiyan wannasu haulaka yadhakuna surura. An haife ka, ka zo duniya, sanda kai kake cikin kuka, su kuma ƴan uwanka da dangi da abokan arziki dariya suke yi. Da haka suke cewa fa amal liyawmika an takuna idza bakau. To ka tashi kai aiki, akwai wani wunin da zai ƙara dawo maka kuma fiyo mai mautuka zahikan masrura, a ranar da zaka mutu, sanda kai zaka batta, sanda za su tsaya kanka, su kuma suna kuka lokacin, kai kuma ya zamanto dariya kake. In mutum ya kuskure lokacin da zai batta, ya zamanto cewa wato ‘yan uwansa sanda suke tsaye a kan shi suke kuka a kan shi, a daidai lokacin shi ma kuka yake yi. Ka zo duniya cikin kuka, ka sake barin duniya cikin kuka, to wallahi mutum ya riga ya samu matsala. Wannan ita ce amsa ta biyu da mutum idan ta riga ta faru ba shi da ita. Abu na uku, za a shiga kabari, za a yi kowa tambaya a nan gurin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna cewa innal abdal mu'mina idza mata wa wudi'a fi qabrihi, bawa mu'mini da ya mutu an ji an saka shi a kabari, wa tawalla anhu ashabuhu, wanda suka rufe shi suka juya baya, sai manzon Allah ya ce wa innahu la yasma'u qara'ani alihim. A daidai lokacin har an dawo masa da rai, ɗaya kunnensa na sama yana jin ƙarar takalmansu za su juyo su dawo gida, ɗaya kuma kunnensa na ƙasa yana jin ga mala'ikun da za su taso su yi masa tambaya. Shi.
Yasa an rufe mutum sai manzon Allah ya ce is'alu lahu tasbita, ku roƙan masa Allah subhanahu wata'ala tambaya, domin al'ana yanzu yanzu nan za a yi masa tambaya. Idan an juya za su tambaye ka tambaya guda huɗu: man rabbuka, man nabiyuka, wa ma dinuka, sannan wa ma ilmuka, me ka karanta. Wannan ita ce tambaya guda huɗu da za su yi maka. To rigima ta uku da ba ta da amsa sai ta faru, ba wanda zai iya ce maka yana iya ba da amsa sai in an tambaye shi ya baya. Kuma nan gurin ba wanda ya je ya dawo ballantana ya mana ƙarin bayani. Babu. Wallahi wannan amsar ba, wannan ba ta da amsa wallahi sai dai in ta faru kawai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Usmanu bawansa yake cewa kana Usmanu idza waqafa ala qabri, idan sayyidina Usmanu izo tsaya akan kabari baka, yakan yi kuka hatta ya bulla lihiyatahu, saboda kuka sai ya jika gemunsa. Faqila aka ce masa sayyidina Usmanu tuzkaru aljannatu wan naru fala tabki, akan ambaci aljanna da wuta baka yin kuka, amma me yasa wata biki min hada in ka zo ka kalli kabari sai kai ta kuka? Sai Sayyidina Usman yake cewa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, ya ce ai manzon Allah ne ya ce innal qabara, wannan kabarin da kuke gani awwalu manzilin min manazilil akhirah, shine masauki na farko daga cikin masaukai na lahira. Sai ya ce fa inna jaminhu, in mutum ya tsira daga nan to fa ma ba'dahu aisaru minhu, abin da zai biyo baya yana da sauƙi. Wa in lam yamji minhu, in ko mutum bai tsira daga nan ba, sai ce fa ma ba'dahu ashaddu minhu, to bala'in da kuma zai biyo baya yafi wannan tsanani. Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma ra'aitu manzaran qaddu, tunda nake ban taba ganin wani abin kallo ba a duniya. Me ka taba gani wanda yafi baka tsoro a duniya tunda mamarka ta haife ka? To manzo Allah ya ce a faɗa maka wallahi in dai abin da ɗan adam zai kalla ne ya bashi tsoro a duniya kaf, annabi ya ce wallahi babu kamar kabari, babu kamar kabari. Shi yasa ya ce ma ra'aitu manzaran qattun illa wal qabru afza'u minhu, ban taba ganin abin da ɗan adam zai kalla ya firgita shi ba face sai kabari ya fi shi firgitarwa. Na cikin dalilan da yasa ko ga annaba a farko ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Na hana ku na shaida ku daina zuwa makabarta, amma yanzu ku ji, saboda zuwa makabarta din zai tunatar da ku cewa akwai Allah subhanahu wata'ala. Wannan yana ciki. Sana abu na huɗu, za a gama zaman kabari. Yanzu daga lokacin da Allah ya yi duniya zuwa yanzu, dan Allah waye da ya faɗa maka shekarar ta nawa? Abu biyu, shekarar ta nawa yanzu ba wanda ya sani, sannan shekara nawa ya rage ta ƙare ba wanda ya sani. Amma wajen ƙare wata Allah sai ta kawo alama ya sa mata. Da wannan ne malamai suka ce abin da ya shafi matsala ce ta gaibu, Allah subhanahu wata'ala bai hana bayi hasashe dangane da ita ba. Sai aka ce alama kaza gaibu ce, alama kaza alama ce ta tashin alkiyama, alama kaza alama ce ta tashin wa? Ta tashin alkiyama. Wannan yana daga cikin ababen da ya kamata. To na sha faɗa nake cewa sunnar Allah subhanahu wata'ala a doron ƙasa wajen yin balance akan al'amura. Shekara 200 300 da ya wuce a Najeriya ko a duniya, mutanen da suke rayuwa a cikinta ba su da wasa'il hanyar da za su sadar da kowane irin saƙo sai dai ta hanyar aiki. Ababen hawan su ne jakuna da raƙuma da doki, su ne ababen hawa mafi sauri, sai kuma tafiya a ƙasa. To ba yadda za a yi yanzu a yi maka mota da mashin da jirgin sama, sannan a yi maka intanet yanzu mutum yana aƙasal Madinati, gari mafi nisan duniya, idan kai magana yana ji zai baka amsa, ba wai a cikin minti ba, a saƙon, a sakwanni ya ji saƙonka ya dawo maka da amsa, sannan kuma a bar maka tsawon lokaci iri ɗaya da nasu.
Saboda haka tsawon dare da rana a irin zamanin manzon Allah wallahi ba shi ba ne tsawon dare da rana a zamanin mu yanzu. Allah subhanahu wata'ala takure lokacin yake. In mutane ba su san wannan ba su sani. Na sha faɗa nake cewa yanzu a da saboda akwai lokaci, in aka ce maka an je aikin haji, saboda wanda suke tafiya aikin haji wasilan zaka ga ba irin wannan mace, to sai an ce maka ka manta tukunna sannan zaka da an ce ai wata shekara ta dawo za a tafi aikin haji. Amma yanzu fa da an ce an yi watan Ramadana za ka yi ta harkoki sai ka manta sannan ka da an ce ai Ramadana ya sake dawowa. Amma yanzu ba haka abin yake ba. Yanzu yara wa'annan yanzu 'yan ƙanana yanzu masu shekara sha kai har mai shekara 20, saboda babu lokaci. Da idan za a dama fura gayan ake ɗaukowa shine ɗau su yasa kaga dole aka ƙirƙiri irin waɗannan abincin na emergency yanzu yanzu saboda babu lokaci. Amma mutane ba su gane hikimar Allah subhanahu wata'ala ba. A haka ba lokacin nan da yake da tsada babu lokaci, a haka wasu ke hawa TikTok su ɓata lokacinsu a banza da raye-raye da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da maganganun banza. A haka wasu suke hawa Facebook su ɓata lokacinsu a banza. A haka wasu suke hawa kafofin sadarwa su ɓata lokacinsu a banza. Kuma ɗauka suke yi Allah subhanahu wa ta'ala babu abin da zai yi a kan lokacin nan, wallahi tallahi zai. Wayannan shine abu na uku. Abu na huɗu, idan an gama zama cikin kabarin da ba wanda ya san yaushe za a gama zama sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ko yanzu duk wanda tun daga ɗan adam na farko da ya fara mutuwa, yanzu ta yi ba mamaki nan unguwar yanzu da muke, wallahi ta yi ba mamaki baka sani ba tsawon shekaru a da an yi wata al'ummar da an rufe ta anan ba ma wanda ya san tana rufe anan. Sai lokacin da za a tashi alkiyama za ku gane cewa ashe akan gidajen wasu kuka gine-gine. Shi yasa Allah ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu, idan aka girgiza ƙasa girgiza, to lokacin ƙasa za ta fitar da duk abin da ke cikin ta na nauyi. Saboda yanzu ku duba ku gani, ɗan adam ɗin da ke rayuwa yanzu a duniya an ce akwai mutane sama da mutum biliyan 6 a kanta. To wannan fa biliyan 6 da ke rayuwa a yanzu generation ne da ina rantse maka da Allah shekara 100 masu zuwa duk wanda ke rayuwa a doron ƙasa da wuya ka same shi. Allah ya tafiyar da su ya kawo wa wannan fa biliyan 6 fa ƙasa ta riga ta haɗe su. Shi yasa Allah ya ce alam naj'al al-ardha kifata ahya'an, ashe ba mu sanya ƙasa ta zamanto matattarar ku ba wanda suke da rai suna rayuwa a samanta, wanda kuma suke mutu a sake buɗe su a mayar da su cikinta. To wannan fa na generation ɗaya kenan, ya kuma a ce maka tun daga sanda Allah ya kafa duniyar, to ya kuma a ce maka shekaru masu zuwa nan gaba wanda Allah subhanahu wata'ala kaɗai ya san me zai biyo baya, me zai faru. A wannan yanayin ne da za a zo a yi wannan zaman da Allah kaɗai ya sani. To shi yasa za ka ga wannan zaman da za a yi, kai da ganin yadda ake saka mutum a kabari, ka san wallahi in ba imani da aiki mai kyau ba abin da zai tseratar da kai an saka. Ku duba alaƙar uwa da ɗanta, amma ba ku taɓa ganin uwar da aka kai ɗanta makabarta ba ta ce sai dai a haɗa su da ɗan a rufe saboda san da take, ba ka taɓa gani ba. To an gama wannan zaman, to za a tashi. In an zo gaban Allah, Allah zai dara mutanen duniya gida biyu. Zai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ku fita sahu daban ya ku mujrimai. To wannan sahun baka san a wani sahu zaka tashi ba, shi ma bai da amsa su ya faru. Ta yiwu ka tashi a sahun mutanen kirki, ta yiwu ka tashi a sahun mutanen banza. Wannan bai da amsa sai in an faru. Abu na biyar, Allah subhanahu wata'ala zai raba mutanen duniya gida biyu ne. Zai ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu zai ce a kai su wuta, wasu kuma zai ce a kai su jahannama. A irin wannan yanayin ne Allah subhanahu wata'ala malamai suka ce sanda ya tara halitta da aljanu da mutane ga mala'iku an zagaye su, zai ce ya ma'asharal jinni wal insi In istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu. Idan akwai wanda yake da ikon ya shiga ƙasa ko sama ya gudu ya ɓuya a cikin ku, to ya gudu yau magani. Allah ya ce la tanfuzuna illa bismin, ba wanda ya isa ya fitar daga nan sai wanda ya zo ma Allah subhanahu wata'ala da hujjar da take ainihin wato gamsasshiya. Da haka yanzu mutane mun samu matsala. Duk abin da aka ce muku na Allah da annabi ne na addini, wala za ga mutane ba su da lokacin shi. Yanzu ai na faɗa muku, na ba da misali yanzu, na ce yau karatu ne aka ce za a yi, sai ba a samu yi ba, sai aka ja lokaci ko. To wani in ya zo lokacin da aka saba yin sallah sai aka saba, ba karatu ba ko me ake yi, wallahi sai kaga yayi korafi, shi yana ganin an shiga haƙƙin shi. Shi fa ba fa karatu ba ne a gaban shi, shi sallah ya zo yi, kuma sallan ya kamata a ce an yi, dan me za a bata masa lokaci? An saba alƙawari, haka zai ci. Amma a daidai lokacin da matsalar tana da alaƙa da duniya, to da shi kenan sai dai yadda hali yayi. To don haka ya zamanto a abu na farko da ya kamata mutane mu sani shine abin da yake da alaƙa da lokacin nan. Addininmu na musulunci yana da bambanci da addinin Kiristanci. Idan shekara ta ƙare, kamar yadda ka san ɗan kasuwa in shekara ta ƙare lissafin jarinsa yake ƙaruwa ya ko raguwa ya. In jarin ya ragu, ta ina ya samu matsala? To haka kowane musulmi ya kamata a ce yana ma calculation ɗin rayuwarsa. Saboda na tabbatar da cewa wannan shekarar da za a shiga sabuwa ta musulunci, wallahi ba dole ba ne Allah ya sake ara mu wani lokaci ya zamanto shekara ta gaba da shi za a yi ta. Dan kai ka san akwai waɗanda ibara kafin wannan sabuwar shekarar ta zo da su ake tare, kuma gashi wata za ta zo ba a tare da su. Allah subhanahu wata'ala ya riga abin da ya ara na lokaci ya ɗauke kayan shi. To abin da ya kamata ba wai in shekara ta ƙare ba, irin yadda aka koma ana yin na Kiristoci, a dinga turowa wani barka da sabuwar shekara. A sabuwar shekara mutane sun manta cewa kullum allailu wan naharu sababbi ne. Don haka ne ai kullum da sai a fara wani barka da sabuwar rana. Idan sati duk juma'ar da za ta zo in ka ganta sabuwar juma'a ce, ba waccan da ta wuce ba ne. Yanzu yau muna wace rana? A'a, ba ma Asabar, muna daren Lahadi. Domin a lissafin Ƙur'ani dare ne ke fara zuwa kafin wuni. Da haka jiya ne muke daren Asabar, da gari ya waye yau muna ranar Asabar. Rana na faɗuwa yanzu babu Asabar, ta wuce gabaki da yanzu muna daren me? Daren Lahadi. To wannan Asabar ɗin da ta wuce ta tafi kenan, har abada ba za ta dawo ba. In ka ga wata Asabar ta dawo, to sabuwa ce, ba waccan ba ce. To haka yau muna daren Lahadi, gobe idan muka waye gari za mu shiga ranar Lahadi. In rana ta faɗi wannan Lahadin ta tafi, ta tafi kenan, har abada ba za ta ƙara dawowa ba. To haka yanzu muna shekarar da in ta ƙare za mu shiga sabuwar shekara. Wannan shekarar in ta tafi, ta riga ta tafi kenan, har abada ba za ta dawo ba. Wannan shine dalilin da ya sa kuka ga Allah subhanahu wata'ala da ya tashi wajen halittar dare da wuni sai ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari. Yadda Allah ya halicci sammai da ƙasai da yadda dare da wuni suke sassaɓawa, sai ce la ayatin, akwai abun lura, amma fa ba ga kowa ba, sai ce li ulil albab. Mai hankali shi yake gane in dai dare yana zuwa ya wuce, wuni yana zuwa ya wuce, to wallahi wani abu sai ya faru nan gaba. Shi yasa al-Imam Ibn Durayd ke ta innal jadidaini, sababbi guda biyu, idza mastawliya ala jadidin, in suka yi rinjaye akan sabo shine matashi, adani ya hullul bila, sai sun kusanta shi zuwa ga tsufa. Samu duk wanda kaga farfara ta rufe masa kai, ka tambaye shi, zai faɗa maka cewa an yi lokacin da babu furfura ko ɗaya a kan shi. Amma a hankali sai kaga ɗaya ta fara fitowa. Wanda yana daga cikin abin da ke nuna hikimar Allah kasancewarsa buwaye gwani gagara misali.
Shine duk wani mai rini da zai rini a duniya sai dai ya nemo farin abu ya rina shi zuwa wata kala, ko wata kala zuwa wata kala, amma ɗauko baƙin abu a rina shi zuwa wani abu yana da wahala, baƙi. Amma Allah ne kaɗai gashin ɗan adam yana baƙi ya rina baƙin zuwa fari. Shi yasa ya ce sibgatallahi. Wannan shine rinin da Allah subhanahu wata'ala yake. To shi yasa za mu ga cewa wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki yake yi, kaga kanka baƙi ne da ga baki ɗaya da gashinka, amma a hankali farin gashi ya fara fitowa. Ɗaya, biyu, yau da gobe, yau da gobe, sai kaga farin gashi ya zo ya rinjayi mai baƙin gashi. Dole ka gane cewa akwai tafiya a gabanka, ka dawo ka ainihin wato ya shiri. Da haka yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir. Ai mun rayar da ku rayuwar da duk mai tunani ya kamata ya tunani da zai dawo ya bi Allah, saboda mai wa'azi ya zo. Daga cikin annaziru din akwai furfura da Allah ke ajiye wa ɗan adam don ya masa ainihin wato wa'azi da ita. To da haka za mu ga cewa lokacin nan haka yake fara, amma wallahi babu abin da mutane ba su san ƙimarsa ba kamar lokaci. Sannan babu abin da mutane ba sa ƙimantawa yanzu irin lokacin da ya shafi yadda za su ba Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wallahi mu sani cewa daga ran da ka bar duniya ko za ka batta, kana gane cewa ka samu matsala, to ka sani kuma ba fa a baka lokaci ka dawo ka gyara. Shi yasa Allah yake cewa lan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Ba wata rai da Allah zai mata jinkiri lokacin da ajalinta ya riga ya zo, babu wannan ran. Da haka za mu ga cewa lokacin nan yana farawa ne kaɗan kaɗan. Daga me yake farawa? Daga daƙiƙa yake farawa. Daƙiƙa kuma shine mun san cewa shine sakan, daga nan yake farawa. Yanzu ga agogo nan yanzu yana nuna mana ƙarfe 8:30 kusan saura yanzu, gashi can. Idan yanzu kana zaune babu wani abu da ya faru na fargaba ko tsoro ko tashin hankali, to ka ɗauki hannunka yanzu ka ɗora a kan ƙirjinka, sannan sai ka kalli bugawar agogo. Za ka ga yadda agogo yake bugawa sakan-sakan, haka ƙirjinka zai dinga bugawa sakan-sakan. Idan yanzu da muke zaunan nan, daga sanda muka fara karatu, agogo in ya buga sakan-sakan ya zagaya so 60, ba shi yake bayar da minti ɗaya ba? Minti 60 idan ya zagaya so 60, ba shi yake ba da awa ɗaya ba? Duk lokacin da ka zauna awa 24 da kake da ita a cikin lokacinka, da ka ci awa ɗaya, saura nawa? Ba saura 23 ba? A haka ne fa lokacin ɗan adam fa a dare da wuni awa 24 za ta tafi. Wannan dare da wunin da za ta tafi a cikin awa 24, saboda muhimmancin ta fa, Allah subhanahu wata'ala sai da ya rantse da ɓangarorin gunin nan guda biyu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallaili idza ya gashaha wan nahari idza jallaha. Allah ya rantse da ɓangaren daren, sannan ya dawo ya rantse da ɓangaren wunin. To shi yasa masu magana zaka ji suna cewa da qatu qalbil mar'i qa'ilatan lahu. Sanda kana zaune, in ka ɗauki hannunka ka ɗora akan ƙirjinka, ka ji yadda ƙirjin yake bugawa kamar yadda saƙon ɗin agogo ke bugawa, to ce maka yake yi fa innal hayata da qa'iqun wasawani. Rayuwa da kake ganin ta, yadda kaga agogo yana juyawa lokacin yana tafi, haka bugawa ƙirjin kowane ɗan adam yake faɗa masa fa cewa fa lokaci fa yana tafiya fa. Da haka suke cewa farfa li nafsika ba'da mautika zikraha. To kayi ƙoƙari kayi abin da ɗan ambatanka zai ɗagu mai kyau bayan ka rayuwar ta ƙare. Fa dhikru lil insani umrun sani, a ambace ka da abu mai kyau bayan rayuwarka ta ƙare, wannan shine abin da ya zamanto rayuwa ta biyu. Da haka Ibnu Durayd yake faɗa a wata magana, yake cewa malmaru, wato yana faɗar wata mara, yana cewa ainihin wato a ɗan adam wato yana iya zama yanzu ya zamanto abokin ga ka kana da rai, amma gobe kawai sai ya dawo, an dawo ana tattauna firan yadda ka rayu. Sai ya ce to ka yi ƙoƙari lokacin da mutane za su tattauna Rayuwarka bayan baka yi zamanto da aikin ainihin wato alheri za su tuna ka. Wannan yana daga cikin abin da ya zama wajibi mutane su sani. To shi yasa za mu ga Allah da ya tashi wa'annan ɓangarorin guda biyu, wanda daga nan ne za a samu dare da wuni daga saƙon. Kuma ka duba da kyau ka gani, in baka taɓa lissafi ba, daga lokacin da sakan sakan ya fara bugawa, shi zai sa a samu mintuna, mintuna ya haifar da awoyi, a haifuwa awoyi shi yake haifar da ɓangare na dare da wuni, dare da wuni shi yake haifar da a samu sati, satuttuka in ka haɗa shi yake haifar da a samu wata, daga wata sai watanni, daga shekara sai shekaru. Shi yasa Allah sai ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an. Allah shi ya sanya hasken rana yana da zafi, wal qamara nuran, ya sanya hasken rana bashi da zafi, hasken wata. Sai ya ce wa qaddarahu manazila. Allah ya kaddara shi yana da masaukai guda 12 a shekara. Sai ya ce lita'lamu adadis sinina wal hisab, don kusan ƙididdiga na lissafin shekara. Allah madaukakin sarki da ya gama sai ya ce ma khalaqallahu zalika illa bil haqq. Wala wannan tsarin da mutane suke gani, kai kawai kana zaune kaga dare ya zo ya wuce baka sanya aka yi ba, ko kana da daddare kaga wunin ya shigo baka sanya aka yi ba, kana zaune kawai kaga sati wani satin ya sake zagayowa, kana zaune a wannan watan kaga wani watan ya zo, kana zaune a wannan shekaran kaga wata shekarar ta zagayo. Allah sai ya ce ma khalaqa Allahu dalika illa bil haqq. Wallahi Allah bai halicci wannan ba sai dan gaskiya. Shi yasa ya ce yufassilu ayati, Allah yana wa mutane bayanin ayoyi daki daki, amma fa ga mutanen da suka san girman Allah cewa lallai wani abu zai faru. Dan haka nake faɗa a irin wannan yanayin, wallahi mutane su rage ma kansu al'amuran da suke da alaƙa da abin da ka san zai ci gaba da raba ka da Allah ta hanyar duniya, to ka ci gaba da rabuwa da shi don ka zauna lafiya. Muna kallon yadda al'amura na rayuwa yadda suka juya suka zama. Ita dai duniyar da ta ki samuwa yadda mutane ke neman ta, kullum ƙara ba su matsala take, ko kuwa? Eh? Ana shirin sai an zauna cikinta, ita kuma kullum ƙara tsirewa take. Ana shirin sai an samu sauƙi a cikinta, ita kullum ƙara matsala take, ko kuwa? Wanda duk yake ciki yanzu ya gane abin da nake ainihin wato nufi. ‘Yar motar da mutane da suke hawa yanzu wani motar ba ta haiwa ya koma mashin yake hawa. Wani mashin ɗin da yake haiwa ya koma yanzu mashin ɗin bai haiwa, ya koma yana tunanin keke ya kamata ya koma hawa, don keke ba a samun man fetur. Eh? Haka kullum al'amura suke ƙara rintaɓewa. A daidai lokacin da mutane al'amura suke ƙara rintaɓe musu na rayuwa, kullum ƙara takurewa take. Sannan har yanzu kuma mutane abin da ya kamata na ibada su yi ga Allah lokacin ta ma ba sa iya yin haƙuri, sai kaga gajiya wasu, sai kaga raƙin su. Bara waccan shekarar da na zo sallar idi, na ja suratu ƙaf, sannan sai na ja suratul qamari. Duk mutumin da ya karanta sunnar Manzon Allah ya san haka annabi yake. Wani lokaci ya karanta suratu Qaf da suratul qamari, wani lokaci ya karanta suratul a'la da suratul gashiya. Sannan na ce na daga cikin dalilan da ya sa a wancan lokacin annabi ya ce in juma'a ta haɗu da idi an ɗauke wa mutane juma'a, saboda akwai mutanen da kafin su zo su yi sallah da manzon Allah sai sun yi tafiya ta awa 2 a ƙasa, sannan in an gama su koma su yi tafiyar awa 2 a ƙasa, awa 4. Na ce din Najeriya babu masallacin da za ka fita daga gidanka koda akan abin hawa ne a cewa za ka yi tafiya ta minti 30 kafin ka kai gurin, sai dai in gosulo aka samu, amma tafiya zir babu. To wa'yansu ba daga inda za su zo masallacin idin nan bai wuce minti 1 biyu sun tako. Da na zo na ja suratul qamari, na ja suratul qa, a ranar babu korafin da ba a yi ba. Wai na tsananta wa mutane, ai shi addinin nan ba na tsanani ba ne. Na ce to kaga wa'annan mutanen yanzu da a zamanin annaba ne da za a ce sai mutum ya yi tafiyar awa 2 a ƙasa ya zo sallah, wallahi ba zai zo ba.
Sannan yadda yanzu suke ganin an takura musu, tare da cewa da na yi saɓanin abin da annabi ya yi ne, to kaga kana da damar kai magana ka ce na saɓawa sunna, na takura maka, to sai na yi abin da annabi ya ce a yi, sai mutum yake ganin an matsa masa. Me ya kawo wannan? Raunin imani ne da nisa da addini. Za ka ga mutum ne zai zo masallaci, limami sallar isha'i gaba ɗayanta in yi sallah minti 15, wala wani sai fita ce ya zo ya tsananta musu. Idan ya fita ya ce an tsananta musu a minti 15, to kuma kana iya ganin ya kafa musu Manchester tsinanniya da Barcelona tsinanniya a waje. Wallahi yana iya a tsaye a inda yake bai motsa ba, a faɗa ya faɗa, amma saboda kawai wata tim da wata tim, shi yana wannan tsayuwar da ya faɗa a faɗa, shi bai ganin cewa matsala ne an takura ne. Amma ya shigo masallaci zai yi sallah ya ce an yi me. To wannan yana nuna maka cewa imanin mutane ya yi rauni ne, shi yasa ake samun irin waɗannan ainihin wato matsalolin. Da haka ya zamanto wajibi ga mutane, wallahi mu dawo mu rayuwar mu lissafi. Na sha faɗa cewa duk rayuwar da babu Allah a cikinta, duk yadda kake ganin mutum ya kai ga kowane irin matsayi, ba ta da jin daɗi. Gwargwadon yadda ka ba Allah ko ba ka da komai, gwargwadon yadda Allah yake barin ka hankalinka ya kwanta. Gwargwadon yadda ka yi nisa da Allah, gwargwadon yadda Allah yake haɗa ka da bala'i. Na san muntaha gayar inda mutane suke ganin an ci gaba shine ƙasashen Turai. Yanzu ku je ku bincika kwanan nan, za ku ga abin da yake faruwa a Switzerland. Ai ƙasar Switzerland tana daga cikin ƙasashe na Turai da ake ganin sun ci gaba. Da yawa daga cikin mutanen in suka kwashi kuɗin jama'a a nan, ina suke yi da shi? Sai a tsallaka sai a can. To yanzu kwanan nan a ƙasar Switzerland da aka lura shine mutane kashe kansu yayi yawa. Ana zaune a gida kawai sai mutum, ku duba ku gani, ba su da matsalar abin da za su ci, titin da za su hau babu matsala, wataƙila ruwan sha ba matsala, wuta ba matsala, menene ba matsala, amma kawai sai mutum sai fozinin ɗin kansa, sai kashe kansa. Yanzu da gwamnati fa ta ga abin ya yawa fa, sai aka buɗe santoci, wai in za ka kashe kanka to ka zo ga inda za ka kashe kanka. Wallahi malam, don ku gane cewa tun da rayuwa ce da babu Allah a ciki, dole ta ci karo da matsala. Wallahi mutum zai zo da matarsa, ni na ga bidiyoyin wasu da matarsa da ɗan uwansa da waye, ga shi likitoci, likita na mai bayanin ga irin nau'in wato gubar da zai sha, kuma in ya sha nau'in gubar ga irin abin da zai biyo baya. Kaga matarsa tana ba shi haƙuri, tana lallashin shi, to in ya sha dai ba matsala, in ya tafi za ta kula mai da motarsa, za ta kula mai da kaza ɗin shi. Wallahi malam, to a haka fa wai zaka ga har yanzu wannan fa ita ce fa rayuwar da take ita mutanen mu wai suke hangowa, suna ganin akwai hutu da jin daɗi a cikinta, wanda ma shi yake cikinta. Ai kaga ƙarshen wulaƙanci da ƙasƙanci a ce ka rasa abin da zai kwantar maka da hankali, bari kai da kanka kai sababin abin da zai saka bar duniya kawai. Wanda musulmi asali ba su da irin wannan ainihin wato tsari na irin wannan ainihin wato abin da ya shafi wannan ainihin wato rayuwar. To da haka ya zamanto malamai suka ce akwai dalilan da yake janyowa da yawa mutane su bar sarrafkana su ƙyale Allah subhanahu wata'ala. Sannan akwai alamomin da ka gansu tattare da kai, to ka san ka cewa ka riga ka samu matsala, kana buƙatar ka dawo ka gyara. Na farko shine suka ce at-takassul an ta'at. Duk abin da aka ce wannan aikin da'a ga Allah ne, to kai ƙoƙari ka daina jin kasala sanda zaka yi shi. Amma da an ce an kira sallah, kasala ta kama ka, ba ka iya zuwa. Wani aiki na addini an ce a zo a yi, kasala ta kama ka, to wallahi malam shikenan mutum ya samu matsala. Allah ya yi magana akan munafikai cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, sai ce wa idza qamu ila salati qamu. Idan an ce su taho sallah, in za su zo sallah sai kaga suna zuwanta da kasala. Allah ya ce yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Sannan ya ce wa minhum huwa ma mana'ahum, ba abin da ya hana su an tuqbala minhum nafaqatuhum Illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la ya'tuna as-salata illa hum kusala wa la yunfiquna illa hum karihun. Sannan hadi abu na farko kenan, kasala. To yanzu ku duba ku gani halin da muka samu kanmu a ciki. Duk sanda wani abu ya taso ka ce mutane ku zo ga wani abu na addini, wala ga mutane ba su da lokaci. Yanzu wannan masallacin ni ban taɓa zuwa ba, masha Allah, Allah ya saka da alheri ga duk wanda suka ba da gudunmawa aka gina masallacin nan. Mutum ɗaya ne ya gina masallacin nan ko mutane? Shi kadai ne. To kaga samun irin waɗannan guraren na addini da za a ce maka mutum ɗaya yayi a cikinmu ba su da yawa. Ma'ana in ka ɗauki ababen da muke da suna addini a duk unguwar da ka je, a ce maka ga wani guri na addini mutum ɗaya ne ya samar da shi, to a cikinmu bai wuce kaso 10 cikin kaso 90 ba. Za ka ga kaso 90 ko mun taru za mu na Allah ba ma iya yi. Me yasa a ɗaiɗaiku muke iya yin namu amma na Allah ba a iya yi? Wannan kasalar ita ce ta haifar da ita. Yanzu kwanan nan cikin abin da za ka ga in mutane sun turo min kawai sai dai in yi dariya kawai, sai in ƙyale sun ci gaba da harkata. Akwai wani fasto da za ku ga ana ta yawan tattaunawa a kansa, ko sunansa Benjamin Musa ne. To sai ga mutum ya turo maka, akramaka Allahu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, malaman addini aiki fa ya kama ku. Shi banda shi, a shi ne ai banda shi. Eh, malamai aiki, malaman addini aiki ya kama ku. Wani ma sai kaga a social media ya ce wai mun tsaya ana wa juna raddi akan suwana da wana, ga suwana nan sun samu dama sun je suna kiristantar da mutane. Irin wayannan duk banza nake da su, ko saurara su ba na yi. Saboda me? Wannan kasalar ita ce ta dashe yasa Allah ya ce malakum idza qila lakum munfiru fi sabilillah. Me yasa aka ce ku zo ku ba addinin Allah gudunmawa, saqaltum ila al-ard, kowa sai noki ba lokaci. Kuma wallahi tallahi kowa ya san abin da Allah zai yi, kuma kowa sai ya tambaye shi akan abin da zai yi. Mutane ne kake iya makarya, kana iya abu kace baka iya, amma Allah shi ba isa a mai wannan ba. In kana iya yin abu ya san kana iya, in ma baka iya ya san baka iya. Wanda ana buƙatar ya ba addinin Allah gudunmawa yana iya ba da ₦100 duk wata, ya noke ya ce bai iya, shi ma Allah ya sani ai. Eh, to yana daga cikin abin da sai na ce to yanzu ban sanya za a yi ba wayannan matsaloli da suke tasowa. Na ce dama ya samu ne, tunda ya samu dama me laifinsa ba zai aiki da damar da ya samu ba? Eh, muna da ƙungiyoyi na addini, irin damar da ya samu ta yiwu akwai malaman da ƙungiyoyi ne na addini sun samu irin wannan damar da ya kamata amfani da ita, ba amfani da ita ba. Sannan kai ka sani Malam Usman, muna da irin wannan tsare-tsaren a ƙarƙashin organization ɗinmu. Ɗaliban da za a ɗiba da malaman da za su je su yi aikin ba matsala ba ne, amma ina za ka samu kuɗin da za ka yi aikin nan ne matsala take. Saboda na ce in kuka kalli ɗaya ɓangaren yau, idan kuka ga wanda ba musulmi ba a bakin titi yana sai da fiye wuta ko tana sai da masara, tunaninta shine ya za a yi ta samu wani abu ta kawo wanda za a gina addinin da shi. Dan Allah ba haka ba ne? To mu kuma ku duba ku gani bil akasi haka ta ma al'umma take. Eh, na cikin dalilan da yasa duk wanda suke mu'amala da ni suke neman namban waya ta su rasa, sai su yi ta koka ce an kira ni, an kira ni, ba a same ni ba. Saboda a duk cikin mutum 10 in suka zo gidana, da ƙyar mutum biyu ko uku fatawa ta karatu za ta kawo su, matsalar rayuwa za ta kawo su. Wannan ya zo ka biya mai kuɗin haya, wannan ya zo kuɗin magani, wannan ya zo an koro yayin shi a makaranta, wannan ya zo ba shi da abin da zai ci. Kai ba ma wannan ba ma, wani in ya saki matar shi zai ƙara aure, zai zo wajen ka yana jiran ka ba shi kuɗi, zai ƙaro wata matar. Wala sai ya gama baka labari yana da mata tana ba shi problem, yanzu dai sun raba alhamdulillah, saboda haka yanzu ya zo ne yana so da Allah zaka ba shi kuɗin zai sake yin wata mata. Yanzu dan Allah al'ummar da ta koma haka tana jiran ka karantar da ita Ka je ka nemo kuɗi kuma ka warware mata matsalar ta, su ne kuma kake jiran su kawo kuɗi a gina addini? Eh? Bai yiwa. To wannan tunanin sai mutane an canza shi tukunna. Sannan na ce yanzu tare da mutane na zuwa maka da irin waɗannan matsalolin gida, in suka ganka ka je gidan gwamnati ko suka ganka wajen wani babban mutum, kuma su ne za su fara komawa su zage ka cewa ne yanzu ba malamin Allah ba ne, ya lalace wallahi. Suna zuwa maka da matsalolin da bai kamata su zuwa maka da shi gida ba, kuma inda za su ganka a wani guri ko da maslahar su ce ta sa ka je, kuma sai su dawo su zage ka sai ka zama malamin banza kuma. To wannan yana daga cikin ƙangin da ake ciki. Saboda haka dama ya samu, shi yasa yake amfani da ita. Duk kuma wanda ya samu dama ba ya kamata amfani da damar da ya samu ba. In kuka lura za ku ga a tafiyar da yake hadda turawa tare da shi, don ku gane cewa dama ya samu, dole ya amfani da ita. Wannan ba shi yake nuna mukama. Akwai kwanaki na sani mun tura wakilci ƙarƙashin wani ɗan uwa da suka fita a cikin wannan yanayin insecurity nan, wasu ƙungiyoyi aka samu haɗaka suka fita da awa kusan na kwana 30. Organization ɗinmu tana daga cikin wanda suka tura wani ɗan uwa ya wakilci mu a cikin ƙungiyoyin da suka yi tafiya. A wannan tafiyar da aka an samu mutum sama da 1,500 sun musulunta. Amma babban mushkilar mu, mu zo guri mu musuluntar da mutane mu tafi, ba kuma tsarin karantar da mutanen. Me yasa? Eh? Saboda ba a tsara yadda za a yi ba. Za ka ga cewa mutum yana iya fasto ne sai a ɗauke shi a kai shi wani ƙauye zai karantar da mutanen. A ƙauye in za a gina mai gida, gidan da za a gina zai fi na kowa kyau. Idan ba wuta a ƙauyen ana iya sa masa mai sola ko janareton, ta yadda mutanen garin idan suna neman caji ko wani abu da yake da alaƙa da wuta, wajen wa suke zuwa? Wajen wa suke zuwa? To duka wannan tsarin sai kuma mutane kullum sai zo su ta zargin ka, zargi na ba gaira babu dalili, ba su san me yake tafiya ba. So da haka dole ne in ana so a yi aikin addini sai an fito da kuɗi. Yanzu kamar yadda na ba da misali, yanzu za ka ga cewa in ba dan wannan masallacin mutum ɗaya ba ne ya zo ya ɗauki kuɗinsa ya gina, da a ce mutane ne ake so za a zo a gina, wala watakila ana yi shekara 5 ana fama. Eh? Sai ya fi ko? Amma a daidai lokacin kuma da za a zo a ce za a yi masallaci, sai a ce an fasa masallacin, sai a ce an siyan ma da wani yana iya mayar da shi gida. Za ka ga in ya tashi watakila yana iya ɗauko ma'aikatan da a awa 24 suke aiki, aikin ko bai. Aikin da aka yi shekara 5 na Allah an kasa gama, amma nashi in ya taho zai yi shi shi kaɗai a ƙasa da kwana nawa? Kwana 30. Nan ana neman taimakon mutane an kasa gina na Allah, amma nashi shi kaɗai ya gina, babu taimakon wa? Babu taimakon kowa. Wannan ya nuna maka ce akwai abubuwa da dama da muke yi da sunan addini, kuma wallahi ƙarya muke, ba da gaske muke yi ba. Shi yasa muke ta samun matsaloli. To wannan yana daga ciki. Abu na biyu shine istisgarul muharramati wat tahawun ilaiha. Wato ababen da suke na haram ne mu dawo muna kallon su a matsayin ba komai ba, sannan da kuma wulaƙanta wa'annan abubuwa. Hadisi ya tabbata cikin littafin al-Imam al-Bukhari da ya kawo shi babun tuba. Qatada ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala cewa tubu ila Allah tawbatan nasuha, ya ce as-sadiqa an-nasiha. Hadisi na 6308, hadisin Haris bin Suwaidin yake cewa haddasana Abdullah bin Mas'ud hadisaini ahaduhuma anin nabi sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi dan Mas'ud ya ba mu labarin hadisai guda biyu, ya ce ɗaya daga annabi, wal akharu an nafsihi, ɗaya kuma fahimtar sa ce akan hadisin. Sai yake cewa innal mu'mina yara zunubahu, mu'mini yana ganin zunubansa, ka annahu qa'idun tahta jabalin, kaman yana zaune ƙarƙashin dutse ne, ya kafu an ya qa'a alaihi, yana jin tsoron dingime man dutsen ya afko masa. Sai yake cewa wa innal fajira yara zunubahu, amma mutumin da yake fajiri ne yana ganin zunubinsa, Ka zubabin marra ala anfihi, kaman kuda ne ya wuce ta bakin hancinsa. Faqala bihi hakaza, haka ya faɗa. Saboda haka daga lokacin da ka dawo, abin da yake na saban Allah ne kana ganin minus na ai ba komai bane. To wannan abin ba ƙaramin matsala bane. Yanzu ku duba ku gani yanzu, ko masifar bala'in matsalar TikTok ɗin ai ta ishe mu matsala ai. Yanzu wasu yaran ba fa maza ba fa mata fa, idan kaga suna wani abin a TikTok za ka rantsi da Allah daga sama suka faɗo ba su da iyaye. Ku duba ku gani wannan bala'in da ake ciki. Abu na uku shine ta'awidul ma'asiya, sabo da saban da kuma san saban. Wannan yana daga cikin babban mushkila da ke nuna cewa alamomi na gafala sun bayyana tattare da kai. Al-Imam al-Bukhari ya kawo babu sitrul mu'mini ala nafsihi, hadisi na 699, hadisin Salim bin Abdullahi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahidina. Annabi ya ce al'umma ta akwai wa duk wanda ya saba ma Allah, Allah zai iya yafe masa laifin da yi, sai dai waɗanda suke fito da saban Allah ƙarara a fili yana daga ciki. Sai manzon Allah ya ce wa inna minal mujaharati, yana daga cikin bayyana sabo, an yi amalar rajulu bil laili amalan, kai aiki da daddare na saba ma Allah ba wanda ya san me kai, summa yusbihu, sannan mutum ya waye gari, wa qad satarahu Allahu alaihi, alhalin Allah ya rufa masa asiri san da yayi ba wanda ya sani. Fa yaqulu ya fulan, sai ya ce ya wani, amiltu albari hakaza wa kaza, ai jiya nayi kaza nayi kaza nayi kaza. Wa qad bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu sitra Allah alaihi. Ya kwana jiya yayi abu Allah ya rufa mai asiri ba wanda ya san me yayi, amma gari yayi yayi dan ya nuna shi tantirin dan iska ne, matsiyaci ne, sai ya nuna wa mutane. Wai wani ma za ka ji fa yana faɗa cewa wai bai ji kunyar Allah ba, to wa zai ji kunyarsa? Tsakaninku da Allah akwai masu faɗa wannan ko babu? Mutum fa musulmi fa zai ce wai bai ji kunyar Allah ba, wai wa zai ji kunyarsa? Ka kusan lalacewa ta kai ga lokacin da mutum zai ce bai jin kunyar Allah. Ko babanka ka kalli tsabar idan shi kace ban ji kunyar ubana ba, uban wa zan ji kunyar shi? To ai kaga yana nuna cewa dan banza ne kai, baka da mutunci wallahi. Wallahi mutum ballantana rabbul izzati wal jabaruti gabaki ɗaya mutum ya ce wai bai ji kunyar shi ba, wa zai ji kunyarsa? Wannan yana daga ciki. Yanzu kwanan nan cikin abin da na jinjina wa gwamnan jihar Kebbi kenan na ƙoƙarin da yi, cikin wanda ya ɗauko ya ba su SASA na gwamna, wallahi malam aka samu wani tantiri, ina ganin kaman ga hotonsa nan a wayata, cikin waɗanda aka ba su SA ɗin nan, da aka ɗauki SA ɗin nan aka ba su, wai kawai sai ya rasa abin da zai yi, sai ya rasa abin da zai yi, sai ya je ya ɗauko, kun gan shi nan hotonsa nan, wannan ban sani ba ko ana gani, kun gan shi nan, an ga hotonsa? Ka ga wannan ko a masallaci ka gan shi, idan ba liman kana ci alga ta bala shiga da Allah kai mana sallah. Wannan shi ne wanda aka ɗauki SA ɗin aka bashi wannan ɗin nan, amma da ya tashi saboda tsabar lalacewa sai ya zo ya ɗauko wannan hoton na ‘yan luwaɗi a difinsa ya sa. Ku duba ku gani hoton wanda yana so ya nuna maka cewa ya kai makura gurin. Kun ga hoton da ya ɗauko nan, nan alama ne na cewa mutane tsirara suke. Kun ga wannan namiji ne ya rungumuwa namiji akan ko status ne ko difinsa ne ya zo ya ɗauko na WhatsApp ya sa. Saboda haka wasu na gani sai suka yi screenshot ɗin, sai aka fito da abu. Saboda haka nan take abin yana fita, gwamnan bai tsaya ɓata lokaci ba, kawai ya sauke shi daga matsayin da ya ci ya bashi. Amma me nake so in isar, ku duba hoton. Lalacewar da ta kai ga mutum zai shiga wannan abin kuma da sunan yana musulmi, yana iya fitowa ya nuna wa duniya harkar da yake jibejin nauyin uban kowa.
Inda abin da za ka yi ka yi. Ku duba ku gani. To ta yaya za a yi ma musibu ba za su maimaya mu ta ko'ina ba? Yanzu kwanan nan ake magana fa, wani yana ba da labarin cewa uwa ce, wai saurayinta, wata yarinya saurayinta ya kira ta, ta ce mai za ta zo ta same shi, ya ce akan mai za ta zo ta same shi, sun yi faɗa da mamarta ne. Sun yi faɗa da mamarta, to me ga kuka yi faɗa da ita? Wai saboda mamar ta gane cewa sun yi lesbian da ƙawarta. A to ya aka yi wai mamar ba wai lesbian da ba wai lesbian ɗin ba ne ya dame ta, a'a, dan mai ta yi da ƙawarta shine yarinyar take ba da labari ci ai tun suna ƙanana ba su girma ba, da ita da ƙanwar da yayata mamar ta su ita ta koya musu lesbian ɗin. Shi yasa yanzu in ka auro mace suna zaune ka ga ba a kishi, to ka bincika ka ji me ke faruwa. Wallahi malam, wallahi na ba da labari na ce yanzu akwai wanda ya ji ya auro mata, ƙanwar shi da suke uwa ɗaya uba ɗaya ta ɗauka ta saka harkar lesbian ɗin. Saboda in kana da mata sai ka auro ta sai kaga ta ja ƙanwarka suna da alaƙa mai kyau, ai za ka ga cewa alhamdulillah ƙaunar ka ce yasa take ƙaunar wacce take da alaƙa da kai. Ashe sharri ta shirya, tana shigowa sai ta jawo ƙanwarsa a jika. Da ta jawo ƙanwarsa, daga cikin abin da ta yaudari ƙanwar da cewa ga abin da take so za ta dinga yi da ita, ga yadda za a yi, amma ta mata alƙawarin kullum za ta dinga ba ta naira 2,000. 2,000 kai tam ɗinsa so 60 nawa zai baka? A 60,000. To kowane aikin gwamnati ne a watan da ake samun 60,000? Eh, ka gani? Wala malam, kafin ya ankara kawai ta riga ta. Akwai mutumin da ya auro mata, ya zo har in an zo a majalisa labari yake ba yana ci ai shi Allah ya taimake shi akan matan shi, wallahi ba sa faɗa. Ya ce in ka gansu za ka ɗauka ya da ƙanwa ne, komai tare suke. Ranar nan ya yi tafiya, wani dalili ya dawo da shi lokacin da ba su yi tsammanin zai dawo. Ya shigo gidan yana sallama, ba su sani ba. Ɗakin da zai faɗa to ta kawai ya same su wata kan wata. To daga nan ya gane cewa ashe zaman lafiyan da ake yi a gidan shi ashe yana da dalili, ba haka ba ne kawai. To wannan yana daga ciki abin da ya shafi wannan lamari na saɓan Allah da mutane suke yi. Da haka wannan Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Abu na huɗu, akwai tadyiqul waqti min ghairi fa'idatin, ɓata lokaci ba wata fa'ida. Duk sanda gari ya waye zama kana ɗayan abu guda uku ne: ko abin da zai taimake ka a addini, ko abin da zai taimake ka a wani karatu a zamanance, sannan ko wani abu da zai taimake ka a rayuwa. Ɓata lokaci. Wani malami, Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya afara aita, baka gani ba, in matta'anahum sinin, idan muka ji yadda mutane daɗi na wani shekaru. An ci an taɓa haɗuwa da wani malami da wani mai mulki irin wa'yancan na da masu karatu, sai ce ala gafata malam, da Allah imin nasiha. Kawai sai ya ja masa wa'yannan ayoyin guda uku, sai ya tsallake kawai ya ƙyale shi. Ya ce Allah ya ce baka gani ba, afara aita, kai mai sauraron karatu, in matta'anahum sinin, idan muka ji yadda mutane daɗi na wasu shekaru, ka ƙaddara kuɗin da duk kake so a duniya a baka an baka. A kuɗin a kowane banki da aka ce ana da shi babba a ƙasar kana da akawun, kuma ka saka kuɗaɗe. Sannan duk wani kuɗi babba da ake da shi a duniya, tun daga dala, euro, pound sterling da waye da waye da dinari, kana da sab'in shi a gida. Ba shi kenan ba? Duk ƙasar da kake so ka je a duniya kana iya zuwa. Duk motar da kake so ka iya hawa kana iya hawa. Matan da kake so ka auro ka auro. ‘Ya'yan da kake so ka haifa ka haifa. Kayan da kake so ka sa kana iya sawa. Abincin da kake so ka ci kana iya ci. Sannan lafiyar da kake so a baka an baka. Shine in matta'anahum sinin, idan muka jiyar da su daɗi na wasu shekaru. Allah ya ce sun maja'ahum ma kanu yu'adu.
Sana abin da muka yi masa alƙawari na ƙarewar wa'adi da azaba zai zo. To daga nan idan ya riga ya zo, me zai faru? Allah sai ya ce ma agana anhum ma kanu yumatta'un. To duk kuma abin da aka jiyar da su daɗi a lokacin, in mutum ba Allah ya bi ba, wala ba zai masa amfani ba. Wannan yana ciki ɓata lokaci akan abin da bai kamata mutum ya ɓata lokaci ainihin wato a cikinsa ba. Da haka yana daga cikin mushkilar da muke samu da mutane, in mutum zai zo gurinka, in ka ce mai da Allah ya zo lokaci kaza, sai ce maka wai shi bai da lokaci. Shi lokacin da ya zo, wai lokacin ne shi lokacinsa. Wai ka ce mai ya je ya dawo lokaci kaza, shi in ba lokacinka ba, a nashi lokacin bai da lokaci, a naka lokacin yake da wa? Yake da lokaci. Shi yasa kake ganin saboda muhimmancin lokacin nan, akwai wasu daga cikin malaman da a da sai mutum ya tara aiki, in ka ce za ka zo, sai ce ka zo rana kaza. In kuka zo, shi yana zaune, kai kana fira, shi yana aikin, yana ganin bai kamata ya zauna a lokacin ba, babu wani abu da zai da lokacin. Tunda abu ne da Allah subhanahu wata'ala zai tambaci ɗan adam ainihin wato a kansa. Wannan yana daga ciki. Don haka a al-mustawrid daga ɗan uwansa bin Fihir yake cewa manzon Allah ya ce mad dunya fil akhirati illa kamasalin ma yuj'alu ahadukum isba'ahu hadhihi fil yammi. Da ya ce duniya idan ka hada ta da lahira, annabi ya ce wala ba abin da ke cikin ta sai kamar ɗayan ku ya ɗauki ɗan yatsansa ne ya saka cikin teku. Wanda ya san teku, in ya taɓa zuwa, in ka kalli ruwa wani lokaci za ga kamar ya haɗe da sama. To ba ɗan yatsa ba, ko bokiti kasa a teku ka kamfato, ba abin da zai mata. Kai ko durom kasa ko kuwa babu abin da zai mata. Sai manzon Allah ya ce falyanzur bima yarji wa ashara bis sababa. Dan Allah wanda ya ɗauki hannunsa isa a teku ya duba ya gani da me ya dawo da shi. Shi yasa Allah ya ta faɗa ma annabi wal akhiratu khairun wa abqa. A lahira ta fi maka alheri, ita ce mafi wanzuwa. Da haka ‘yan uwa, saboda lokaci zan yi ƙoƙari in taƙaita a nan, amma zan yi abin nan. Hadisi ya tabbata daga Maimuna bin Maharan, manzan Allah ya faɗa mana cewa mu ribanci abu biyar kafin abu guda biyar. Akwai shababaka, samartakarka kafin tsufa. Sana akwai lafiya kafin rashin lafiya. Sannan akwai wadata in Allah ya baka kafin ya jarrabe ka da talauci. Sannan akwai lokaci kafin rashin lokaci ya same ka. Sannan da kuma rayuwa kafin mutuwa ta riga ta ainihin wato zo maka. Wanda yake da rai yanzu bai sanin rayuwa tana da kima sai lokacin da Allah ya turo mala'ika aka ce masa ran za a karɓa, lokacin da aka gane wallahi damar da Allah ya ara maka tana da kima ba ta wasa ba. To ka tashi ka yi amfani da ita. Akwai asbab ɗin da suke jawo gafalan nan mutane su rafkana. Na farko akwai jahilci ta fuskar abin da ya shafi sunayen Allah da sifofin Allah da abin da ya shafi aikin da Allah yake da kuma addinin Allah ɗin. Wannan shine sababi na farko. Sannan sababi na biyu akwai al'asi ko alma'asi min ghairi taubatin, yin sa'o ba tare da tuba ba. Yana daga cikin asbabu na ainihin wato rafkana. Sana abu na uku al'irad wattiba'ul hawa, bijire ma Allah subhanahu wata'ala da kuma bin son zuciya. Wannan shine sababi na uku. Sana akwai sababi na huɗu, suhbatul gafilina. Duk sanda ya zamanto abokan rafkanannin ne, to dole kai ma ka zama gafarare. Kun san akwai wanda ana zaune fa ko labari ka bayar kace Allah sarki, wallahi wani jiya muna zaune an gama fira ya shiga ɗaki lafiya lau, sai balla ƙofa aka yi aka ciro shi ya mutu. Sai ce kai matsalar ka kenan, ba dama ana zaune ana fira sai ka kawo labarin mutuwa. Wai shi yana ganin dan me ma in yana guri wani zai ɗauko labarin wani ya mutu, shi ai bai shirya mutuwa ba yanzu. To dan me ma wai wani zai zo yana ba da labarin wani ya mutu? A zo ana ba da labarin wani ya mutu, shi yana ganin cewa ma laifi aka yi masa. To wallahi kowa ya duba ya gani abokansa ya suke. Da ka gane abokanka 'yan duniya ne kullum, banda lissafin duniya ba banda ke gaban su, to nisance su. Wallahi sai sun haifan maka da matsala. Yanzu yana daga cikin bala'i da matasa suka jefa kansu yanzu, kowa ƙoƙarin sai yayi kuɗi Ko ta wani hali ba tare da bin ƙa'idodin yin kuɗin ba na rayuwa. Wannan ya tilasta ma wasu shiga ƙungiyoyin da bai kamata ba, imma ƙungiyoyi na ta'addanci ko ƙungiyoyin da suke da alaƙa da secret society ko abin da yake ya shafi shiga harkar ƙwaya. Yanzu akwai abin da yanzu aka gano, wannan ma an ce fa mai sauƙi ne fa. Yaro ne zai je yana matashi ɗan shekara 18, kuna rayuwa da shi, ya je ya siyar da ƙodar sai ya dawo, ba ku sani ba. Yanzu kwana-kwanan nan na ga wani malami yana bayani a Abuja. Sanda yake bayani, wani ma yana bai kusa da shi, ya ce akwai ɗan ɗan uwansa da abin ya faru da shi. Kuma asali akwai yaron da ana tare da shi ne kawai aka ga da yana tafiya lafiya lau, ya dawo yana ɗan kishin gidawa, bai iya tafiya da kyau. Sannan aka zo aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Daga baya sai aka gano cewa ya ji ya yi cinikin ƙoda ya siyar da ya karɓi naira miliyan 1. Saboda kawai yadda matasa suka matsa ma kansu, kowa sai ya yi kuɗi, kuma ba tare da bin asbabu na yin kuɗin ba ta hanyar da ya dace. So wala wannan abun matsala ne. Kawai kaga yaro ya zauna yana lissafin dokin rano, kaga ya nuna wani gida a TV, ya ce wai irin wannan gidan yake so, da wasu motoci, da wata menene, wata mata kamar ya tsana ya tsana. Wallahi kaga yana lissafi wai ita yake so. Ba dai yana cikin abin da yake sa shiga harkar ta'addancin ba kenan. Yanzu yara matasa suna so sai sun ci abinci mai kyau, sai sun zauna guri mai kyau, sai sun hau mota mai kyau, sai sun sa kaya mai kyau, sannan sun ƙi tashi su yi abin da ya dace. Kaga dole su yi abin da bai dace ba, kuma shine abin da ke faruwa. To kowa ya duba abokansa ya gani. Sannan tarkus salatul juma'ati aw at-tahawun biha, barin sallar juma'a da kuma wulaƙanta sallar juma'a yana daga ciki. Sana abu na gaba bayan wannan shine tulul amal, dogon guri akan abin da ya shafi harkar rayuwar duniya. Na rantsi da Allah, duk mutumin da ya ɗauki dogon guri isa ma kansa na rayuwa, yanzu nan da muke karatun nan, daga ni mai magana hakku, wallahi babu wanda yake da tabbas in ya kwanta zai tashi gobe. Mutumin da in ya kwanta ba tabbas zai tashi. Shi yasa ma in ka tashi daga baccin aka ce kai zikirin cewa alhamdulillahi alladhi ahayana ba'da ma, ashe kashe ka Allah ya mutuwa karama, ka tashi kafin kai mutuwa babban, in ma ka tashi. To amma kuma tare da haka ba sai ga mutum yana lissafi na banza, wai nan da shekara 100 ga abin da zai faru. Da haka al-Imam al-Qurtubi ya kai ko al-Imam al-Ghazali ya faɗi cewa i'lam anna tul al-amr lahu sababan, yana da sababi guda biyu. Na farko ya ce al-jahlu, jahilci, rashin sanin addinin Allah. Sannan na biyu hubbud duniya, san duniya sai ya haifan ma da mutum dogon guri akan abin da ya shafi rayuwar ainihin wato duniya. Abu na ƙarshe akwai kasaratu dihiki, yawan dariya a inda bai kamata a ce mutum ya yi dariya ba. Sanda kun san dariya tana da mahalli, kuka yana da mahalli. Da haka Allah ya haɗa su guri biyu, ya ce wa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah shi yake sa ɗan adam dariya, shi yake sa shi kuka. Idan aka yi wa mutum mutuwa, mai ake tsammanin za a same shi yana yi? Kuka. In aka wa mutum mutuwa sai aka same shi yana dariya, an samu matsala ko ba samu ba? An samu. Saboda nan dariya ba mahallinta ba ne, ko kuwa? Kamar yadda in aka wa mutum aure, me ya kamata a same shi yana yi? Fara'a. Wanda aka mai aure aka same shi yana mai inda kukan ba na daɗi ba ne, ko kuwa? Kaga an samu matsala. To shi yasa za mu ga cewa Allah madaukakin sarki ya faɗa, wala qad arsalna Musa bi ayatina ila fir'auna wa mala'ihi fa qala inni rasulu rabbil alamin. Falamma ja'ahum bi ayatina, lokacin da ya zo musu da ayoyin Allah, idahum min hayadhakun. In ya ja aya kawai sai a kalle, sai a tuntsire, sai a fashe da dariya. Kaga sanda za a zo a ja ayoyin Allah dan a yi maka wa'azi, sai ka kalli wanda ya ja aya sai ka fashe da dariya. To kai dariya a inda bai dace ba. Wannan dalilin yasa da munafikai suka dinga yin dariya inda bai kamata su yi ba, Allah sai ya ce musu falye da haku qalilan wal yabaku kasiran. Wallahi za ku yi dariya ɗan kaɗan, amma wallahi sai kun yi kuka mai yawa.
Wannan jaza'an bima kanu yaksibu. To shi yasa za mu ga cewa da ya zo maganin Qur'ani cewa afa min hadhal hadisi ta'ajabun wa tadhakuna, yanzu wannan Qur'anin ne in an karanta mutane suke yin dariya ba sa yin kuka, wa antum samiduna, alhalin kuna wasa kuna rafkana lokacin da ake karanta muku Qur'anin. Sai ya ce fasjudu lillahi, sannan ya ce innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakuna, suna musu ainihin wato dariya. To duk abin da yake ba na wasa ba ne kakkai wasa da shi, abin da ba na dariya ba ne kakka mayar da shi ya koma abin wa abin dariya. Wanda yana daga cikin iskalin mu da wasu yanzu, sawa'un 'yan siyasa ne ko 'yan boko ne ko 'yan waye, sai su ɗauko abu na addini sai su yi ƙoƙarin su mayar da shi abin dariya a lokacin da ba abin dariya ba ne. So ba wanda za mu yi masa musamaha, duk abin da Allah da annabi ba su yi wasa da shi ba, to kai ma ka kai wasa da shi, ba abin wasa ba ne. Wannan shine ababen da nake so in faɗa a gurguje ‘yan uwa, saboda lokaci ba a fara karatun nan da ainihin wato wuri ba. Wanda suka ba da dama aka yi karatun nan, Allah ya saka musu da alheri. ‘Yan uwa da suka ba da lokacinsu, Allah kuma ya saka musu da alheri. Yanzu ku duba ku gani wani ƙalubale da muke da shi a mafi yawancin unguwanni, musamman a cikin garin Kaduna. Na tabbatar da cewa ba mamaki malaman da suke wannan guri akwai ranaku da aka sa ana karatu, haka ne? Amma sai ku duba ku gani karatun da ake idan suna yi na littafi, galibi za ka ga inda karatu ne tsakanin magariba zuwa isha bai wuce awa ɗaya. Galibi karatu in malami zai bayan sallar asuba bai wuce minti 30, haka ne? To amma ku duba kowace unguwa ku gani in ana irin wannan karatun, za ku samu cewa menene alaƙar mutanen unguwar da karatun. Ku duba da kyau ku gani. Na ba ku asamin ku je ku bincika ku gani. Za ku samu in an yi sa'a ne kaso 10 cikin 100 na mutanen unguwa suke da alaƙa da karatu. Ko da ganin kai an cika masallacin, to yanda za ka bincika za ka samu mutane ne suka zo daga gurare mabambanta aka taru aka yi wannan yan, ba wai don mutanen wa ba unguwan ne. Amma yanzu da ala gafarta malam zai fara rabon kuɗi, to a lokacin ne makota za su zo su ce su suke da haƙƙi, wa ati zal qurba haqqahu. Ora ka wajen ba da kuɗi wa ati zal qurba haqqahu tanawa, amma wajen ba da ilimi wa ati zal qurba haqqahu batawa. Wannan yana nuna maka cewa mutane yadda suka yi nisa da abin da ya shafi lamarin Allah, kullun lamarin duniya ne ke gaban su. Ita kuma duniyan nan gashi shegiya ta ki samuwa, kullun ƙara ba mutane matsala take. To tun da ka gane ba za ta samu yadda kake so ba, ka ɗan rarrage wasu abubuwa. In ka ɗan dawo daga harkokinka, ko da ba kullum ba, ana wani abu irin wannan masallacin na darasi, zo zauna awa ɗaya a yi abin da za a yi da kai a tashi, sai ka koma kai gida. Ya fi wayannan zaman majalisoshin da ake na ba gaira ba dalili, ko ba komai zama bayan a ɗakin Allah yanzu a yi sallar magariba ka zauna masallaci kana jiran sallar isha'i, ana fa baka lada wanda yake yin sallah ne har sai lokacin sallar isha'i, ko ba a komai a masallacin. To ballantana a ce masallaci ya haɗa abu biyu, gashi kana jiran sallah, gashi ana ilqa'in wani abu wanda yake da alaka da addinin Allah a ciki. Wayannan su ne majalisun zikir ɗin da aka yi magana. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu yi amfani da lokacinmu inda ya dace don mu samu abin da ya dace ranar da za a ba da abin da ya dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cire su duka. A aini na gama ba shi tun da ta'aliki zai.
Kai.
Laifin daɗi ba ɗan ƙarasa ba, laifin daɗi wallahi bacin malam dai lokaci da sai mu ce kawai sai gari ya waye. Yanda malam ya su kwani doki cikin wannan manya-manyan maudu'ai, dala a takbir. A ni na ji kai kamar in su kwani ni ma dokin in fice a guje. A takbir. Malam Allah ya saka da alkhairi. Jama'a assalamu alaikum. Wai an ce zaki, wai ko kun fahimci wani abu? A dawa zaki ba shi da haɗama, a dawa zaki shugaba ne. To wannan zakin irin na can da mu'amala ta al'umman al'umma, shugaba ne kuma ba shi da haɗama. Ni na tabbatar wanda al'umma malam ya taho da su sun tabbatar malam baya ci shi kaɗai. Malam in ya samu inda zai kai wani ba zai yi bakin ciki ba ya ce a'a kawai yanzu tunda dai ni ma dai kada su zo su wuce ni, misali baran kai su ba. A dawa za ka ga daki in ya ci ya ƙoshi kawai zai koma wurin shi ne sai kuma gari ya waye. To malam wannan jagora ne a cikinmu, muna roƙo Allah ya sa kan kawo malam da dukkan alkhairi, Allah ya mai da malam da 'yan tawagansa gidansa lafiya. A madadin ciyaman na wannan masallaci wanda ya gina wannan guri da 'yan kwamitinsa na ɓangaren marayu da dukkan gudanarwa da da'awa, za mu kira chief imam na wannan masallacin juma'a wanda shine Sheikh Zakariya Muhammad Musa ya zo ya yi malam jawabin godiya. Tare da shi kuma akwai na'ibinsa Malam Bala wanda shi kuma zai rufe da addu'a ga baki ɗaya. Kowa muna mai fatan alkhairi, Allah ya sakan kawo malam da mafificin alkhairi. Kuma muna roƙo idan muka ƙara rubuto saƙon gayyata malam zai amsa mana. Muna ma fatan alkhairi gaba ɗaya. Sheikh tafaddal mashkur.
Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa wa salatan wa salaman ala khairil anami Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Alhamdulillah, gaskiya ni ban taɓa tunanin ma muhadarar za ta kasance haka ba. Ban taɓa tunani ba haka, saboda abinda ne tunani rashin samun maudu'in da wuri, saboda maudu'in bai zo mana da wuri ba, domin malam sai da ya zo ya faɗa mana maudu'in. To kuma alhamdulillah sai ya kasance wafaqa shannu tabaqa, wato likulli maqalin maqam. Muhadaran da malam yayi sai ya kasance ta dace da mahallin. Alhamdulillah, abinda zan iya cewa kawai mun gode ma Allah subhanahu wataala da azurta mu da irin su malam Sheikh Musa Asadus Sunnah, suna da yawa irinsu a nan Kaduna. Alhamdulillah, Allah azurta mu da irinsu da yawa. To abinda nake cewa Allah ka ƙara azurta mu da irin wa'annan malamai, wato irinsu samun su ba ƙaramin rahma bane ba, rashin irinsu kuma wato fitina ce a cikin al'umma. Muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya sa malam ya zo wannan wajen, Allah yanda ya zo lafiya Allah mai da shi lafiya. Abinda malam ya gabatar kuma Allah ya sa shi a cikin mizanin shi na alkhairi. Yanda muka taru a wannan wajen, ya Allah ka haɗa mu a cikin Aljannatul firdaus tare da iyayenmu gabaki ɗaya. Allah ka haɗa mu a cikin lada gabaki ɗaya. Malam da ya yi magana akan ƙarshen shekara ta musulunci, wato maudu'i ne mai muhimmanci. Ina shigowa sai na je yana karanta wani baiti, subhanallah. Sai na tuno da wani baiti da yake cewa nasiru ila al-ajali fi kulli lahzatin wa a'maruna tutwa wa hunna marahilu tarahhal min ad-dunya bizadin min at-tuqa wa umruka ayyamun wa hunna qala'ilu. Mutane suna ta tafiya zuwa ga ajalinsu ba su sani ba. Kowa yana tafiya zuwa ga ajalin shi bai sani ba. Nasiru ila al-ajali fi kulli lahza, kowane minti ɗaya sai kaji wani ya tafi, kowane minti ɗaya wannan ya tafi zuwa wani mintin wannan tafi, haka haka muke tafiya fa fi kulli lahzatin wa amaruna tutwa'uhunna marahil. Shekarunmu ana ta nannade su, ana ta tafiya, wato da zaran ka tafi shikenan shekarunka ya kare, da zaran ka wayi gari shekarunka ya tafi, haka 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 har lokacin ajalinka ya zo shikenan ka tafi.
To mutane ba sa tunanin cewa kowa zai mutu. Hisa Allah ke cewa ya allazina amanu taqullaha wal ya za a ka yi defending kanka a gaban Allah subhanahu wataala a gobe ran tashi alkiyama. Ayyukan da malam ya faɗi, akwai challenging da ya faɗi da yawa. Misali mutane kamar misali matasa, mutum ya ce dole sai ya yi kuɗi, ko kuma wani ya ce dole sai ya samu mukami. Wani mawaƙi yake cewa la ta'ajjalna falaysa ar-rizqu bil ajli, ar-rizqu fil lawhi maktuban ma al-ajali, falau sabarna lakana ar-rizqu yatlubuna lakinnahu khuliqa al-insanu min ajal. Mutane suna ta gaggawa sai mutum ya yi kuɗi, shi kuma arzikin nan fa Allah ya riga ya rubuta za ka yi, iya wanda za ka yi wallahi ba za ka wuce ba. To amma mutane suna ta gaggawa, sai dai shi dan mutum an riga an halice shi da mene? Gaggawa. Khuliqal insanu min ajal. To a taƙaice dai wannan insha Allah shi ne dai abin da nake so na bayani akan shi. Mun gode malam, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah mai da ka gida lafiya, Allah sa wannan abin da ka gabatar ya sa shi a cikin mizanin alkhairi, Allah ka amfanar da mu da abin da muka ji. Wannan shine a taƙaice dai. Wassalamu alaikum warahmatullah.
To Allah ya saka da alkhairi Chief Imam kenan.
Kuma afwan, malam, muna so insha Allah akwai tsarin da muke da shi a kwamitin da'awa, kusan duk wata uku insha Allah muna gayyatar malamai. Insha Allah malam muna son muna roƙon alfarma a wajen shi a duk lokacin da muka kawo goron gayyata, muna neman alfarma ta malam insha Allah ya amsa mana wannan, domin insha Allah nan da wata uku za mu ƙara gayyatan wani malami, in ma shi malam ko kuma wani bi iznillahi. To malam insha Allah wannan dai a taƙaice dan shine bayanin da muke so malam ya abun nan insha Allah nan gaba ko da Allah ya samu mun nema a zo insha Allah malam, insha Allah muna fata insha Allah Allah saka to insha Allah Allah saka.
kun neme da za ku
Na'am, kafin in kira Sheikh Malam Bala ya rufe taron da addu'a, akwai namba na WhatsApp ga wanda suke so su samu karatun a audio. Kamar yadda na faɗi, nesa ta zo kusa yanzu, wanda bai ji ba ma isar masa 08067443973, 08074437467443973, 08067443973, 08067443973. Insha Allah kai sallama ka ce masallacin mai Ingila, za ka samu wannan sako ta audio. Sheikh Malam Bala, fafaddal mashkuran ma'ajura.
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, mun yi tawassuli da suratul Fatihatul Kitab tare da salatin manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala ka sanya albarka a cikin wannan karatu da malam ya mana, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci malam da zuriyarsa gaba ɗaya. Allah kuma ta'ala ya ƙara kiyaye malam a cikin wannan aiki da taso akai kuma ake kai, kuma muna fata Allah ta'ala ya karɓi rayuwar malam akan wannan aiki. Mu kuma da muka yi sauraro, Ubangiji Allah ta'ala ya sa mun yi sauraro mai albarka, ya ba mu ikon amfani da abin da malam ya faɗakar da mu, domin an yi magana akan abu mai tsada ƙwarai da gaske, domin abin da ake ciki ne. Saboda haka Allah ya albarkaci malam da mu gaba ɗaya. Allah ya mai da malam gidansa lafiya, da tawagar da malam ya zo da ita, da waɗanda suka yi ruwa da tsaki, suka yi uwa da makarbiya wurin tabbatar wannan karatu. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi da mu gaba ɗaya. A ƙarshe muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya, da mu da malam da zuriyar mu gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Allah ya saka.